Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 125. Kuma akalar wannan shiri ta karkata ne da kirawo ku da jawo hankulanku da ankarar da ku cewa mutanen nan, 'yan birni da 'yan ƙauye, da suka bi ku gidajenku, suka bi ku kasuwanninku, suka bi ku gonakinku, suka bi ku shagunanku, suka bi ku majalisunku, suka bi ku cikin dare, cikin rana, cikin hazo, cikin damana, suka roƙe ku alfarmar ku ba su ƙuri'a, su kuma in kun ba su za su riƙe amanar dukiyarku, za su kare rayukanku, za su kare mutuncinku, za su ba ku 'yanci na walwala. Ina son ankarar da ku cewa da yawa daga cikinsu, mafi yawansu, akasarinsu suna nan suna ci gaba da cin amanarku, suna saba alƙawuran da suka ɗauka, suna sama da faɗi da dukiyarku, kuma suna nan sun ƙware wajen firgita ku, tsoratar da ku da ɗaure ku. Su nufinsu su yi zalunci a yi shiru. Insha Allahu wannan shiri ba gudu ba ja da baya. Inda ya kamata a faɗi sunan mutum zan faɗa. Inda ya kamata a faɗi duk wani abu na mutum babu wani kaucewa, za a faɗa directly, ba abin da zai faru. Wannan shiri yana da taken Fir'aunoni, Ƙarunoni da Hamanonin zamaninmu. Shi ma dama ce Allah ya bani na rubuta littafi mai wannan suna. Ga littafin nan, ga hoto nan ya nuna Fir'auna da maƙarrabansa da 'yan fada, ga bayini sun kwanta su mashi sujada. Taken shi ne Fir'aunoni, Ƙarunoni da Hamanonin lokacinmu. Amma kafin mu shiga cikin abin da littafin yake magana a kai, ga saƙonni. Saƙo na farko shine, in kun tuna kamar sati 3 da ya wuce, na aiko muku saƙo na murya wadda nake gaya muku cewa an fitar da kuɗi fiye da miliyan 30, an ba cibiyoyin watsa labarai da na rediyo da na talabijin da na 'yan data don a yi mi? Don a yi ma Mahadi sheri, a yi mai ƙazafi, a yi mai yarfal. Har daga cikin na ce muku ina da sunayen yadda aka raba kuɗin nan miliyan 30 ga dukkan waɗanda ke cikin list ɗin nan. Har lokacin na ce hada gidan talabijin na Arise, amma na diba list ɗin nan babu gidan talabijin na Arise a ciki. Amma dai akwai manya-manyan gidajen talabijin da gidan rediyo na Najeriya waɗanda ke Najeriya da kuma waɗanda ke garin Katsina. Kuma babu Katsina Post a ciki, babu Click Media a ciki, babu The Beats a ciki, babu kuma Arise. Amma ga sunaye nan na 'yan ta'adda jarida wa'anda aka ba kuɗi, wasu aka ba su data. Abin mamaki, hada wani marubuci fitacce wanda nake ganin girmansa, shi ma ya bi naira.
Ya biye matalaucin duniya wanda wallahi tallahi ba ka wuce talauci, because a talauci kowa zai koma. Shi ma ya koma kare ƙarya, ya sunsuni wancan, ya sunsuni wancan, ya sunsuni na gida, ya sunsuni na dawa. Yana muna kallonsa. Haka na ga ya kamata in yi bayani, in tsame wa'annan. Sauran wa'anda aka ba kuɗin nan, insha Allah zan buga muku takardar sunansa a cikin shiri mai zuwa. Kowa za ku ga abin da aka ba kowa a ciki. Na biyu, ina maku jaje gaba ɗaya mutanen jihar Katsina. Jajen me nake muku? Jajen almubazzaranci da ake ci gaba da dukiyarku. Wani irin almubazzaranci? Naɗin sarauta da aka yi wa Binta Masari. Ina aka naɗa ta? A Yobe. Me aka naɗa ta? 'Yan moran bade. Yaushe aka naɗa ta? 27, 28, 29 na watan nan da ya wuce na March. To me yasa nake jaje? Kamata in murna? Babu wani abun murna a ciki. Saboda me? Wajen zuwa naɗin sarautar nan an ɗauki motocin Subeb, an ɗauki motocin Hassan Usman Katsina Polytechnic, Mark Polo, Mark Polo, an ɗauki motocin Umaru Musa Yar'adua University, an ɗauki mutane an cika motocin nan. Motoci ne na dukiyar jihar Katsina. Binta ba zaɓarta aka yi ba, babu Binta a tsarin mulki. Abin da ke tsarin mulki gwamna Masari. Saboda ka ɗaukar motocin mutane, a ɗauki dukiyar mutane a ba mutane a ɗan sarauta, zalunci ne, cin amana ne, yaudara ce. Ya kamata in muku jaji. Sannan abin mamaki, duk wannan bai isa ba, sai ga Sani Aliyu Malumfashi, kwamishina na sports, da Sani Ɗanlami, shi ne ya ɗiki duk wannan harka tana hannun Sani Ɗanlami, da kuɗin da komai shi aka ba. Sannan sai ga Muhammad Kanti Bello, kwamishina na rural development, sai ga Hamza Suleiman Faskari, kwamishina na environment, sai ga Hamza Burodo, kwamishina na kayan maye da kuma ƙetare boda da mata, sai ga Kabir Shu'aibu, political affairs, sai ga Injiniya Yazid Abubakar, MD na Kasaroma. Wai duk sai ga sojan ɗin matar gwamna, masu riƙe da madafan gwamnati, ma'aikatan gwamnati sun tafi wajen naɗin sarautar matar gwamna. Idan ka ƙirga kuɗin da aka shi a wannan, kunyar ta isa. A lokacin da garin Katsina gaba ɗaya kishi 80% ruwa suke saye daga wajen 'yan garo, babu ruwa. A lokacin da yara ke zama makaranta firamare ƙasa, sakandare ƙasa, a lokacin da aka kasa biyan kuɗin NECO, a lokacin da ake karkashe mutane a ƙauyuka, ake maida su 'yan gudun hijira, a lokacin da babu magani a asibiti, ba kujeru a makarantu, a lokacin da 'yan gudun hijira ba inda za su kasa suna kwance a gidajen mai, wai a lokacin za a je a ɗauki dukiyar mutane a ta a naɗin sarauta. Mun bakku da fitowar rana da faɗuwarta. Duk wanda ya jagorancin wannan abun ya yi zalunci, ya yi cuta, ya hanci mutane, kuma sai ya ga cuta, sai ya ga ha'inci, sai ya kwasa a cikin akushinsa. Saƙo na biyu, wato gwamnatin Masari ba ta son tambaya wallahi. Duk abin za ka yi mata, ka yi mata, amma kada ka yi mata tambaya. To ga kuma tambaya Mahadi zai yi, tambayoyi ma Mahadi zai yi. Mun ga kamfanin Breweries, kamfanin giya na Nigerian Breweries, ya sa kuɗi a cikin akawun ɗin Subeb. Abin tambaya shine nan, shin gwamnatin jihar Katsina ko ma'aikatar Subeb kun yanki jari ne a kamfanin giya na Nigerian Breweries aka kawo muku interest, koko talauci ya kai ga talauci har an fara kawo maka ɗin ɗauki da kuɗin giya, ko akwai abin da ake ɓoye mana? Wannan tambayar in ba ku ba mu ansa nan ba, za ku ba da ran lahira. Tambaya ta biyu, Subeb ta ce cikin shekara 3 ta kashe biliyan 139 wajen gina ƙananan makarantu na firamare Da sai masu kujeri da masu fenti. Ku mutanen jihar Katsina, ku ne alƙalai. Biliyan 139, amma kuma kishi 80 bisa ɗari na makarantun firamare sun mutu burus. Mun sha nuna muku hotunan nan, ina da hotuna fiye da 300 makarantun da ko alade bai zama a cikin ya karatu. Abin tambaya shine, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Biliyan 139 da zuwa ce ta kashe, an gansu a ƙasa? Tambaya ta uku, yaran jihar Katsina gaba ɗaya da suka yi NECO sun shiga mota Alfa. An tirsasa iyayen yara sun zuba ma gwamnatin jihar Katsina kuɗin NECO 13,000 kowane yaro. An zuba kuɗin nan fiye da wata 6 kafin a jarabawa. An yi jarabawan nan kuma gwamnati da take ƙarya cewa ta biya kuɗin NECO, ƙarya kike gwamnati. Yaran da aka biya ma kuɗin NECO ba su yi kishi 25 bisa ɗari ba, sauran kishi 75 iyayensu suka biya kuɗin nan. An biya kuɗin nan, NECO ta fito, kowa ya samu NECO a Najeriya banda yaran jihar Katsina. Abun baƙin ciki, ga jami'o'i nan, university da polytechnic, suna ta ɗaukar yara suna post UME. Yaran Katsina duk wanda ya NECO bana ba zai samu admission ba, bai samun gurbin ƙara ilimi na gaba. Saboda mi? Saboda son zuciya da rashin sanin makamar aiki, saboda cin amana. Cin amana ne. Wani uban yaron in kuka je da aka yi samu 13,000 da ya biya, wallahi sai ka fashe da kuka. Ƙudurinsa da yaron sai ya karatu. Ni abin na fahimta, gwamnatin nan ba ta son 'ya'yan talaka ta karatu, yi karatu. So take 'ya'yan talaka su tsaya a matsayin jahilai, su zo suna wanke ma 'ya'yansu motoci, suna ma 'ya'yansu wanki da guga, suna so ma 'ya'yansu abubuwan da suka ga dama. Amma dai dukkan alamu suna cewa ba a son ɗan talaka jihar Katsina ya karatu. Ga tambaya mara daɗi kuma, kamfanin Ɗahir Mangal Abdin aikin mi yayi? Gwamnan Masari, ka ba mu ansa. Wani aiki kamfanin Ɗahir Mangal yayi a shekara ta 2018 a wata na tara aka ɗauki kuɗi biliyan 17 daga kuɗin ƙananan hukumomi, akawun ɗin ƙananan hukumomi guda 34 aka ba wannan kamfani? Wani kamfani, wani aiki kamfanin Ɗahir Mangal yayi aka ba shi biliyan 17 a rana ɗaya? A wata rana kuma a watan Oktoba wannan shekarar da aka ƙara ba shi fiye da biliyan 10. Wani aiki ya ma jiha aka ba shi wannan kuɗin? Ga tambaya mara daɗi kuma, majalisar jihar Katsina ta baiwa kamfanin Ɗahir Mangal Abdin Construction biliyan 6 a rana ɗaya. Biliyan 6 nan kuma ta zo ne daga akawun ɗin PTDF, aka sa akawun ɗin majalisa, daga akawun ɗin majalisa aka cire aka ba kamfanin Ɗahir Mangal biliyan 6. Wani aiki kamfanin Ɗahir Mangal ya majalisa Katsina da biliyan 6 aka ba shi biliyan 6? Ga tambaya mara daɗi, akwai kamfanin Ɗahir Mangal mai suna Coldwell, yana da account a Access Bank. Sai majalisar jihar Katsina 23 ga watan 7 2020 ta ɗauki miliyan 504 da dubu 218 da naira 750 daga asusun ajiya na majalisar Katsina wanda ke Zenith Bank mai account number 101080792. Sannan ina maganan motocin ƙananan hukumomi? Albishirin ku Katsinawa, ana nan wa'annan motocin fiye da 300 da Mahadi ya ɗaga murya aka yi ta maido su daga Lagos, daga Enugu, daga Port Harcourt, daga Nasarawa, aka tara su a farfajiyar majalisar Katsina. Yanzu an sake baiwa mutane motocin nan, ba su tara ko kwabo ba. To yanzu ma albishirinku, ana nan an shirya yadda aka sai da gidajen gwamnati zuwa ga jami'an siyasa, aka sai da gidaje da kadarori gaba ɗaya, ga su nan su ma za a sai da motocin nan gaba ɗayansu. Muna nan mun sa ido, daɗin gobe saurin zuwa. Saƙo na uku na ƙarshe, tambaya: ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina, Daga shekara ta 2015 zuwa watan da ya wuce, sun anshi kuɗi biliyan 318, biliyan 318, wa'anda ke zama ƙananan hukumomi. Akwai alamar wa'annan kuɗin a ƙananan hukumominku, kasancewar duk hanyoyi sun mutu, ba ruwa, ba wuta, ba makarantu, ba asibitoci. In babu guga mi ya ci gawayi? A zo a yi mutane bayanin wa'annan kuɗi fiye da biliyan 300 da aka ba ƙananan hukumomi daga asusun gwamnatin tarayya. A ci gaba da wannan shiri mai taken fir'aunoni, ƙarunoni da hamanonin zamaninmu. Ina so in gaya muku cewa ita kalma ta fir'auna ba suna ba ne ba. Fir'auna matsayi ne, sarauta ce. Ta samo asali daga ƙasar Misira. Karki tsammanin fir'auna suna ne. Fir'auna sarauta ce, matsayi ne, kujera ce. Sannan fir'aunan Musa, Annabi Musa alaihi salam, ba shi ba ne fir'aunin farko. An yi fir'aunoni kafinsa. An yi fir'auna Tutankamun, an yi fir'auna Cleopatra, an yi fir'auna Kufu, an yi fir'auna Seti, an yi fir'auna Naktadandama, an yi fir'auna Akandatin. Sannan fir'auna Musa sunan shi Fir'auna Rameses. Saboda haka title ne. Tun kana ɗan ƙarami ake girbakka, ake maka training ka zama fir'auna. Saboda so ake shi fir'auna in ya zo ba tausayi, ba tausayawa, ba imani, dole ka bi shi, kuma dole ka bauta masa, kun ba za ka gardama da shi ba, kun ba a yi mai gyara, ba a yi mai tambihi, kuma shi dole ake bin shi ba don Allah ba. Kuma fir'auna kisa a wurinsa ba bakin komi ba ne ba, zubar da jini shine al'adarsa. Wannan su ne alamomin fir'auna. Ba a faɗa wa fir'auna gaskiya, kuma yana barazana a rayuwar kowa shi, kuma yana da toshewar basira. Duk inda fir'auna yake, duk wannan abubuwan nashi, duk inda yake fir'auna yana da toshewar basira. Saboda haka cikin sauƙi a zamaninmu, ka diba unguwarku, ko ka diba local government ɗinku, ko ka diba layinku, da ka samu wanda ke da mugun son girma, ko gaisawa bai da mutane, da ka samu wanda ke da ɗagawa, da ka samu wanda ke da firgici ya firgita mutane, shi dole ya ji a ji tsoronsa, da ka samu wanda bai da tausayi, da ka samu wanda mutuwa ba ta zama mashi darasi ba, da ka samu wanda kisa bai dame shi ba, da ka samu wanda ya ta'allaka rayuwarsa a bokaye, da ka samu wanda ya yarda da tsafi ko duba ko bori ko bugun ƙasa, ka sami fir'aunanka. Kawai ka diba unguwarku, da ka sami mai wani ɗabi'un, ko mai dabbara dabbara a fuska, ko mai karkataccen kai, ko mai karkataccen hula, da ka diba in yana da ɗabi'un nan, yana da son mulki. Don shi fir'auna, duk fir'aunonin da aka yi da ɗabi'a ta farko shine suna da mugun son mulki. Kuma in suna mulki su kaɗai ne, ba ka iya raba sarautar fir'auna. Misali kamar da aka raba sarautar Kano aka yi mata raga-raga, zamanin fir'auna ƙarya ne, fir'auna ɗaya ne sai ya mutu a naɗa wani. Saboda ka sarki ɗaya ne, yana da mugun son mulki duk inda yake. Da ka ga mutum unguwarku ko jiharku ko ƙauyenku ko ƙaramar hukumarku mai mugun son mulki, kun bai son kowa ya mulki sai kai, akwai alamomin fir'auna shi tare da shi, sa ido ka gani. Da ka same shi da son mulki, to za ka same shi baya son adawa. Da ka diba unguwarku ka ga wani wanda shi bai son adawa, ɗabi'a ce ta fir'auna, ka fara samun ƙaramin fir'auna unguwarku. Ko kuma dole sai an mai ladabi, Mutum ya ce shi dole sai an mai ladabi, sai an mai biyayya, sai an durƙusa, ba a bashi hannu, ba a kaza, ba a magana. Alama ce ta Fir'auna. Kadiba ungoku in akwai mai wannan, musamman in ya tara su duka ko ya samu wasu daga cikin ɗabi'un nan, shi ne fir'aunanka, shi ne ya ɗauko ɗabi'u na Fir'auna. Shi Allah idan ya ba da labari da mai daɗi da mara daɗi, so yake ka fito da darasi daga cikinsa. Darasin shi ne, kai mai son mulki na tsiya, kai mai barazana mutane, kai mai kisa, kai tsafi, kai bori, kai duba, kai bugun ƙasa saboda mulkinka, kai mai tozarta talakawa, kai wanda baka son a yi maka tambihi, ka ɗauko ɗabi'u exactly irin na Fir'auna. To ka ankara ya Fir'auna ya ƙare. Allah ya darkake shi, ya kama shi a lokacin da baya tunani, a inda bai tunani. Kai ma haka Allah zai maka, ya kashe ka kana cikin nau'i na girman kai da zalunci da cuta da yaudara da ƙarya da cin amanar mutane. Sai kana ciki kana tsammanin nasara kake samu, sai Allah ya kama ka a cikin wannan hali, ya darkake ka, ya gama da kai. So ake ka ɗauki izina daga Fir'auna, yadda kai ɗabi'un Fir'auna, ka dibe da Fir'auna ya ƙare, kai ma haka za ka ƙare. Sunnan Allah ba ta canzawa. In aka ce wani ɗan iska ne a Kano, to in ka je Katsina ma, in dai ɗabi'ar da yake aka ce mai ɗan iska a Kano, a Katsina ma in yi sunan shi ɗan iska, a Sokoto ma in yayi, a Zamfara ma in yayi, duk inda ya ji a duniya sunansa ɗan iska da wannan ɗabi'ar. Wannan ita ce su ne daga cikin ɗabi'o'i da ladubba na Fir'auna wanda muke ganin a zamaninmu ɗin nan. Littafin nan ya zayyana sunaye na fir'aunoni na da, da ƙarunoni da hamanoni da aka yi a da. Sannan ya zayyana ɗabi'unsu yadda mai karantawa in ya karanta, da ya karanta, musamman in ya riƙe a zuciyarsa, ya riƙe a ƙwaƙwalwarsa, da ya ga ɗabi'a ta Fir'auna a wajen mai neman ya zo ya bashi ƙuri'a, ya san Fir'auna zai ba ƙuri'a, ba zai bashi ba. Da ya ga mai hali irin na Fir'auna mai girman kai, ya sai in yi ba mai girman kai taukai ya ba Fir'auna ƙuri'a ne, ba zai bashi ba. In ya ga wanda bai ganin mutuncin kowa, mai firgita talakawa, da ya karanta ya gane wannan ɗabi'a ce ta Fir'auna, kuma ya ga wannan ɗabi'a a jikin wannan mai neman amana wurinsa, ba zai bashi ba. Amfanin littafin nan shine a an karar da ku ɗabi'u wa'anda in mutane suka mallake su wannan ɗabi'u, kuma kuka gane ɗabi'un nan suna tare da mutanen nan, to haɗari ne ku ba su mulki, ku ba su amana, don za su ci amanan nan, za su tozarta ku, za su wulaƙanta ku, za su ƙaskantar da ku, za su firgita ku, za su yi barazana a rayuwarku. Shi ne amfanin wannan littafin, kusan ɗabi'un Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, yadda za ku ceci kanku daga masu ɗabi'un fir'aunoni, ƙarunoni, hamanoni. Cikin kowace ƙaramar hukuma, cikin kowace jiha, cikin kowace unguwa, akwai wa'anda suka rataye da ɗabi'un Haruna, Ƙaruna da Hamana da Fir'auna. Kuma wallahi matuƙar suna cikin ku, matuƙar sai sun yi barazana ga rayuwarku. Kuma da yawansu masu son mulki ne, don su gani suke wa'annan ɗabi'un ado ne a wurinsu. In ba da ɗabi'un nan ba, ba za a ga girmansu ba, ba za ku ga mutuncinsu ba. To kuma su ne mafi haɗari a cikin rayuwar mutane. Wannan shi ne ƙarshen wannan shi ne 125. 126 kuma zai ba ku ɗabi'o'i da alamomin ƙarunonin da ke cikinku. Shi kuma shirin 126 da bakwai zai ba ku hamanonin da ke cikinku. Littafin nan ya kamata in ya fito, wallahi a karanta, zai yi tasiri, zai faɗaɗa maka tunaninka. Za ka ga cewa Fir'auna Annabi Musa kawai fice, amma akwai fir'aunoni waɗanda suka tsotsi nonansa, Sun kasa koyan darasi cewa ga yanan Allah ya aje shi a museum har zuwa ran tashin alkiyama, ba su koyi darasi ba. Kuma littafin nan zai ankar da ku akan ɗabi'o'in ƙaruna. Kuna da ƙarunoni, muna da ƙarunoni, akwai ƙarunoni ko'ina, ko'ina akwai su. To ga halayen ƙarunoni daga littafan tarihi. Da kun ga mutum ya ɗabi'atu da alamun ƙaruna, wallahi kar ku ba shi mulki, kar ku ba shi amana, zai ci amanan nan. Kuma da kun gani ma a cikin ku yanzu za ku ga lalle mun ga ƙarunawa ne, ƙaruna na kusa da makabarta, ƙaruna na kusa da gidan ruwa, ƙarunan kusan tanki, ƙarunan gindin ƙofa, ƙarunan GRA, ƙarunan Makudawa, ƙarunan hilin bugu, ƙarunan hilin 5, za ka same su da yawa. Ƙarunan Kankiya, fir'aunan Kankiya, Hamanan Kankiya, ko na Funtuwa, ko na Malumfashi, ko na Gozaki, ko na wani gasu nan duk za ka same su. In dai ka karanta ɗabi'o'in nan, to za ka ga kowace local government tana da fir'aunanta, tana da ƙarunanta, tana da hamananta. In ma aka sa'a a local government sai a samu ƙaruroni da yawa, hamanoni da yawa, fir'aunoni da yawa. Allah ka cece mu daga masu ɗabi'un ƙaruna da Hamana da fir'auna. Daga ƙarshe, wai abin kunya, sai ga mataimakin majalisar jihar Katsina sati 2 da wuce, wai ya je Faskari, wai an je a raba ma mutanen Faskari, wai a ba su tallafi. Aka cire gida 30, family 30, wai wasu an ba su 100,000, wanda aka kashe ma miji, wanda aka kashe ma ɗa 50,000. Kai ka kaddara ma kowa 100,000 aka ba shi, an ce family 30, miliyan 3 aka je aka raba, aka yi ta yayatawa miliyan 3. Shi kan shi mataimakin majalisa, mataimakin speaker majalisa da ya je, motar da ya je da ita miliyan 18 aka sayi ta. Amma yana alfahari ya je karamar hukumarsa ya raba miliyan 3 wanda aka kashe ma mutane maza 30 da 'ya'ya 30 aka kashe, wai an ba su miliyan 3. Wallahi wannan renin wayo ne da cin mutunci. Motar ɗan majalisar nan kaɗai ta kai miliyan 18. In ka ɗauki ko motar da gwamna ke hawa wadda bindiga ba ta fasawa, ta kai miliyan 250. Inda ake mulki na tausayi, ai motocin 'yan majalisa kamata a saida su gaba ɗaya da motocin gwamna gaba ɗaya, a tara kuɗin nan a je 'yan gudun hijira a maida su garinsu, a gyara musu garinsu, a ba su jari. Amma da yake mulki ne ba tausayi ba tausayawa, wai ana ba mutane 100,000, an kashe miki miji a baki 100,000, ko an kashe wa mata a baka 100,000, ko an kashe ma ɗa a baka 30,000. Kuma a Faskarin ma gaba ɗaya family 30 kaɗai aka ɗauka. A Faskari familin da suke gudun hijira da aka kisa sun fi 300, amma an ɗauki wa'annan guda 30 an ba su, an zo ana siyasa da su. Kuma in ka diba, ai akwai renin wayo. Burkai na mai cibi ma da rumfa, Mustapha Inuwa, kafi gwamna, kafi ƙarfin gwamna, kafi mataimakin gwamna, kafi ƙarfin mataimakin gwamna. Kai ne sakataren gwamnati, kuma kai ne chairman na party, kuma kai ne ake ce ma mai gwamna mai jiran gado. Allah ba zai bari ba. Kai rubuta takarda da sa hannunka cewa kun kashe biliyan 10 wajen sasanci da 'yan bindiga. Biliyan 10 sasanci da 'yan bindiga, amma kun ɗauki miliyan 3 kun je kun ba da a Faskari, wai da sunan kun je kun ba da diyya, kun ba da tallafi. Wa iyazu billah. Wannan jagoranci ya kai muni, ya kai muni. Zalunci ya kai zalunci a cikin wannan. Amma daɗin gobe saurin zuwa. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kaffa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.